Shida guda huɗu. To yanzu wannan an gama, generator shi ne can na nuna ma a ɗazu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Himma Ba Ta Ga Rago. Shirin Himma Ba Ta Ga Rago shiri ne da ke tattaunawa da kamfanoni, 'yan kasuwa, fitattun mutane da ma wanda suka yi gwagwarmaya a rayuwa. Sunana Aliyu Hussaini Badiko, ina tare da Wanda za mu gabatar muku da wannan shirin.
Zainab Muhammad Sani. Insha Allah. To Malam Aliyu, yau shirin namu na Himma Ba Ta Ga Rago ina ya yada zango?
To, Himma Ba Ta Ga Rago ya yada zango ne katafaren kamfanin Afisco. Kamfanin Afisco Machine Tools kamfani ne da suka shahara wajen ƙirƙira, ma'ana sukan yi injina da suka shafi kamfanoni, suka yi kuma spare parts.
Haka ne.
Inda za ki duba cewa kamfanin Afisco dai a dai halin yanzu a wannan garin kamfani ne da ke jan ragamarsa.
Gaskiya ni ma na yi mamaki sosai yadda kamfanin suke ƙirƙiran abubuwa kuma su ƙera su, musamman idan suka ƙero wasu abubuwan za ka yi san cewa daga ƙasashen ƙetare suka shigo.
Wannan ko shakka babu. To, kai tsaye za mu garzaya ne mu ji ta bakin Hafiz, wato shugaban kamfanin Afisco Machine Tools, domin ya mana ƙarin haske dangane da yadda yake gudanar da harkokinsa a wannan kamfani.
Sunana Abdul Hafiz Abdulrahim. Ni ne chairman babban Afisco Machine Tools. Muna sarrafa ƙarafuna, muna ƙere-ƙere, muna duk wani ƙira dai na ƙarfe, muna aikin sarrafa parts na industrial machines, muna ƙera injinoni kamar na blow, injinonin noma and other things, da injin ɗin all these baling machines and other things. Anything dai fannin ƙarfe ne abin da muke sarrafawa kenan.
To, za a ce yaushe kamfanin Afisco ya fara gudanar da aikace-aikacen shi?
Yanzu muna Afisco dai kamfanin muna existing yanzu sama da shekara 15.
Mun zo kamfanin Afisco mun ga yadda ya bunƙasa, mun ga akwai ma'aikata da yawa, kowanne akwai department by department, kowa yana gudanar da aikin shi. A lokacin da aka fara wannan kamfanin, za a iya cewa an fara ne da mutane nawa?
To alhamdulillah, kai ma ka san situation ɗin ƙasar nan namu. I started alone, ni kaɗai na fara aiki. Lokacin da na yi graduating wurin, na bar wurin mai gidana, na fara ni kaɗai. Ina ayyuka na kaɗan kaɗan, mutum ɗaya, mutum biyu, haka muka fara har muka kai wannan matsayin. To ni kaɗai na fara aiki ni kaɗai. As a hustler, mun fara ana jama jama, a shiga nan a shiga can, har Allah ya sa mana albarka a aiki. Muka kai wannan abun nan.
To a yanzu za a iya cewa akwai ma'aikata guda nawa a wannan kamfani?
A yanzu both apprentice da staff mun kai 40 minimum. Mu 40 aƙalla kenan. Akwai wanda ma suna makaranta, suna institution, wasu suna hutu suke abun nan. Akalla mun kai 40.
Ya za ka kwatanta inda aikace-aikacenka ya kai? Aikinka ya tsaya ne nan jihar Kaduna inda kake gudanar da harkokinka, ko har wasu jihohin Najeriya kuna mu'amala da shi?
Aiki na Kaduna gaba ɗaya Najeriya ne aikin, ba jihar Kaduna alone ba. Gaba ɗaya Najeriya har some part of Africa, West Africa, kamar su Niger. Yanzu akwai aikin da muke yi ma presently yanzu Kwatano za a kai su Benin Republic. A gane ko? So ba wai Kaduna a no, mun buɗe everywhere. Yawwa, saboda shi yasa akwai Ba inda in ka je a Najeriya yanzu nan, lungu da sako, sai ka gan mashin ɗin wani, one of our product a Najeriya. Za ka ga Afisco machines ko Afisco things, duk namu ne product. Alhamdulillah.
Mun ga ana yin injinan buga bulo, mataki-mataki ne ko duk iri ɗaya kawai ake?
Injin buga bulo kala-kala, ba irin injin da kake so da ba ma. Yanzu presently akwai wani mold da muke na injin buga bulo, Turkish machine. So tsadan dollar yanzu nan, sun nemi mold ɗin ba su samu ba, Abuja ne kamfani. Yanzu muna nan irin socket mold da yana fitar da guda shida. To yanzu mun kusan gama aiki, ina ganin yau cikin satin nan za mu delivery ɗin abun nan. Ba irin mashin ɗin block da ka sani. If you have sample, za ka iya biyan mu, za a ƙera ma shi. Amma ka san saboda situation na environment ɗinmu na ƙasar nan, akwai mashin ɗin da ba kowa zai iya siya ba. Ka gane, shi yasa muke yin wasu mataki, akwai matakai machines kala-kala, kusan kala duk abin da kake so muna abun nan ɗinsu. Ka gane? So shi yasa ba machines ko na jan bulo, red bricks ko wani machine duka mold, any machine da kake so, insha Allah in dai kana da sample, if you can, in za ka iya, za mu ƙera ma shi. To ba wai mun tsaya kan machine block ba ne. Inda mu ba machine inda insha Allah in dai da sample ka kawo mana muka gani, za mu iya ƙera. Saboda aikin mu ba wai machine block, saboda dai mun ga machine block da muke yi due to the environment na abun nan, aikin demand ɗin shi. Amma ba machine in dai machine, tunda we are machinists, we fabricate parts, muna da laser machines, all these things. So duk department department, insha Allah.
Su ko wa'innan ma'aikata ko me za su ce dangane da wa'innan ayyukan nasu? Sai suka kaɗa baki suka ce.
Farko sunana Hassan, ma'aikaci a shagon Afisco, staff ne ni, wanda na daɗe da fara na tun ina yaro na zo nan guraren. Na daɗe, na kai aƙalla shekara kusan 10 years yanzu haka, kuma aiki alhamdulillah komai na tafiya yanda ya kamata.
To wani albishir za ku wa kwastomomin ku don ganin cewa kun ci gaba da inganta ayyukan ku?
Insha Allah albishir da za mu kwastomomin mu cewa a koda yaushe suka zo nan guraren komai kaga aiki yana ƙara sabunta ne ko da yaushe, wanda kowane kwastoma idan ya zo ana biya mai buƙata yanda ya kamata, wanda duk wanda ya zo za ka ga ma akalla ma za ka ga yana kawo mana wasu kwastomomi sakamakon aikin mu yanda yake da kyau. A shagon za ka ga aiki yana tafiya yanda ya kamata, aiki na da kyau da ko da yaushe in ka zo ana biya ma kwastomomi buƙatunsu, wanda ko da yaushe idan ka zo za ka ga kwastoma ne sai ƙara zuwa, sai ya ɗan ƙara hauhawa. Babu lokacin da za ka zo ka tarar da ba ma aiki, wanda ko da yaushe aiki ne yake ƙara tafiya akai akai.
To me za ka ce wa mai kamfanin nan?
To sai dai muna gode mishi a matsayin wanda shi ne ya raine mu muka zo har muka kai har wannan matsayi, wanda mutum ne mai jajircewa, wanda shi jajircewar shi ne ya sa har kamfanin ya kai ga haka, wanda in ban da shi yanzu da a ce yawancin mutanen da suke zaune a nan gurin za ka ga yawanci duk ba a nan suke ba, kuma yana taimaka ma yara wanda suke tasowa, wanda a koda yaushe za ka ga in ka zo za ka tarar da yara wanda suke zuwa nan gurin suna koyon aiki, wanda mu ma tun muna yara muka fara, muna nan sai dai mu gode musu, muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu ya fi haka a irin lokaci.
To masu kallon mu da sauraron mu, kuna kallon tattaunawan da muke yi da shugaban kamfanin Afisco Machine Tools. Kamfani ne wanda ya shahara wajen ƙirƙiro injina na masana'antu da ma sauransu. A daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, muna dawowa.
To Malama Zainab, abin da ya kamata ya yi kai tsaye sai mu bi Afisco domin ya zagaya da mu mu ga yadda ake gudanar da harkokin.
Na'am, Afisco, ja mu mu je.
Da farko sunana Abdulhafiz Abdulrahim, ni ne shugaban kamfanin Afisco Electrical Tools, Afisco Machines da ke nan Kaduna Bypass a Badiko, Kaduna. Yanzu ina son zagaya da ku ne yadda muke ɗan gudanar da ayyukan namu a kamfanin namu. Yawwa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine a ɓangaren designing ɗinmu da muka yi, ayyukan design da muka yi, laser plasma cutting machine da muka yi. Wayannan su ne finish abun nan da muka yi, wanda muka yanka na design. Yawwa, cikin wannan ɓangaren wannan su ne ayyukan da muka yanka yau na ɓangaren design. Kuma filing machine ne nan muke yanyanka waƴansu plate, kuma nan da filing machine muke za mu ƙera waƴansu kayan injin ne nan. So ɓangaren filing ne nan. Sai kuma wannan yanzu wannan machines ne na crushing na mining. So yanzu wannan ma mun gama kenan, muna so mu masa fenti ɓangaren nan. Yanzu mun gama wannan aikin ɓangaren design ne na crushing ne wannan na mining na masu gold. Wannan machine baling machine muke kiran shi. It's under construction yanzu nan. Shi yana ina robobin bottle water da na abun nan, robobi shi ake baling ɗin su ne. Yake matsewa ya abun nan yake mammatsa ya bale. Duk shi ne it's under construction wannan. Ga wannan ma is under, this one too is under construction. Wannan ma shi ma duk baling machine ne wannan. Muna kiran shi baling machine. So it's under construction kuma. Shi ake matse robobi da shi na bottle water da abun da ake matsewa ana filing ɗin shi abun nan ɗin shi, shi ne wannan it's under. Wannan kuma is 25 kVA generator. 25 kVA ne wannan generator. So na three phase block molding machine. So zai ɗauki abu machine kamar guda biyu zuwa uku wannan, amma shi three phase. Sai wannan kuma shi ma is under construction yanzu wannan da wannan duk suna under construction ne wannan electric block molding machine. Shi ma yana buga inci 9 2 6 3 ne. Yawwa. Amma wannan shi single phase ne, while wannan kuma shi yana inci 9, shi kuma diesel ne wancan, three phase ne wancan. Molding ne wannan, Turkish mold ne wannan, yana buga molding ne muke yi wannan socket ne, ana kiran shi Turkish mold, yana buga 9 6 ne, inci 9 guda 6 wannan yake, kuma socket ne. They call it Turkish mold, it's under construction shi ma wannan. So shi ma is about to, mun kusan gama shi ma wannan. Yawwa, wannan kuma is under construction, small ƙaramin block molding machine ne wannan na gida ordinary wannan. Is under construction, shi ma muna ƙera shi ne, is under abu. Da buga inci 9 guda 1 6 2 ne ordinary. Shi ma is under. Sai kuma nan ɓangaren kuma wannan shi ne ɓangaren lathe machine kenan. Lathe machine. So muna ƙera part parts ɗinmu kenan na cikin injinonin da muke yi. Wannan shi ne yake ake ƙere-ƙere, ake kowane part da shi muke yi. A yanzu ana yin wasu parts ne na machine nan ɓangaren. Section, drilling section ne wannan. To da shi muke huhhuda duka ƙarafunan da muke abun ɓangaren drilling ne wannan. Yes. Part ɗin machine ne kenan muke yi sandunan duk ɓangaren lathe machine ne. Shi ma is under construction. Duk drilling ne nan, drilling section ne nan. Duk red wannan drilling section ne. Drilling. Wannan kuma sai nan angle grinder ne. Nan kuma wurin sharpening ɗin tools ne nan. Duk ƙarafunan da nan muke sharpening ɗin tools ɗin, tools na abun da muke aiki da su a kan machine.
Big, big, no big big. Bring me any big big. Bring that big one now. That big one. Yanzu ka ga ɓangaren wasa wannan abun kujera ne. Yanzu ka ga na wasa shi kenan wannan. Kamar na wasa shi. Yanzu za mu ci ƙarfi da ƙarfe da shi. Yanzu ka ga wannan, yanzu an gama komai da komai, wannan ɗauka kawai ya rage. Yanzu wannan mun gama kenan. Wannan amma yana buga inci 9 ne guda uku, 6 guda huɗu. To yanzu wannan an gama, generator shi ne can na nuna ma a ɗazu. To yanzu shi wannan an gama komai da komai, ɗauka kawai ya rage.
Da ina da ina ayyukan kamfanin Afisco suka kai a faɗin duniya? Sai ya kaɗa baki ya ce.
Abin da nake gaya ma kenan, kamar bayanin da nake ma cewa ne mu asali mu machinist, total machines, in aka ce ma kai machinist, to ba parts ko haƙoran giya, mene, duk wani abun nan da kake so, parts ɗin da ya gagara ba a samu ba na industrial machine, ka kawo mana sample za mu kera ma. In dai baka samu ba a Najeriya nan ba samu ba. Ka san most of industrial machines ba su da parts, they are customized. To in ka je kasuwa ba aka samu ba, once wanda ya samu matsala in ka zo da shi sample ɗin za mu ƙera ma shi kamar da ka ga wannan. To ba wai mun tsaya kawai ba a parts ɗin da mashin ka kawo, in dai da abun nan za mu ma abun nan. To ka ji inda aikin namu yake. We are not an ordinary welder, ba wai aikin mu ya ƙunshi abubuwa da yawa. Department department, you must feel akwai section, division of labor, from material to this machine to zuwa har final abun nan. Ka ji inda aikin namu yake.
A to shi wannan aiki da kake yi, baya ga kayayyakin aikinka ya karaɗe ko'ina a ƙasar nan, a kai karan kanka akwai inda aikin ya kai ka?
Eh, alhamdulillah. Akwai aiki, ka san ni aiki akwai many offer da na samu da in zo in yi aiki. Ka gane? A yanzu ma duk inda ka yi sani ina son aiki a waje, ina da dama in yi aiki. Amma ni ba na so, bari na gwammace in ci gashi kai. To ka ji inda aikin namu yake. We are not an ordinary welder, ba wai aikin mu ya ƙunshi abubuwa da yawa. Department department, you must feel akwai section, division of labor, from material to this machine to zuwa har final abun nan. Ka ji inda aikin namu yake.
A to shi wannan aiki da kake yi, baya ga kayayyakin aikinka ya karaɗe ko'ina a ƙasar nan, a kai karan kanka akwai inda aikin ya kai ka?
Eh, alhamdulillah. Akwai aiki, ka san ni aiki akwai many offer da na samu da in zo in yi aiki. Ka gane? A yanzu ma duk inda ka yi sani ina son aiki a waje, ina da dama in yi aiki. Amma ni ba na so, bari na gwammace in ci gashi kai. Tun da ni kaina ina da jama'a da yawa da suke ƙarƙashina nake training. To me nake so kuma in je ina damun kaina? To I have many offers da yawa. Ko kwanaki akwai aikin da za a bani a nan AFIT. A department AFIT ɗin suna son in zo in rinƙa ɗan masu part-time lecture haka, na ce ni ba ni. Saboda aikin mu in ba ka, you are always busy all the time, kana research, kana yin abubuwa, ya za a yi a abun nan ɗin aiki. So I don't have that time, ba ni da wannan lokacin da zan rinƙa abun nan ko aiki a alhamdulillah.
To a tsawon lokacin da ka kwashe kuna gudanar da aikace-aikacen ku, za a iya cewa akwai nasara ko nasarori da ka samu ƙarƙashin wannan aiki?
Nasarori mana, alhamdulillah, nasarori sosai kuwa. Nasarori, duk aiki abin da yake da nasara akwai challenge kuma, akwai ƙalubale ko ba haka?
Haka ne.
To akwai both, duka akwai, ba wanda babu a abun nan. So in ka ga nasarori ba inda ba za a iya nasara ma guda ɗaya, yaran da kake masu, kake ba su horo, ai babban nasara ne, ba abin da ya wuce wannan. So ga jama'a ka taimaka, aikin ma da muke yi ma ai ka ga ba Allah ke ba mu dama muke samun, ai ba ƙaramin nasarori ake samu. Ka ji da abu.
Gode.
To kafin mu je ga batun ƙalubale, akwai wani tsari da na ga kamfanin Afisco yana yi, kamar idan kana son abu a ƙera maka shi, za a iya maka kamar abin da Hausawa suke cewa adashin gata, za ka zo ka ajiye wani abu. To ya ake gudanar da irin wannan tsari?
Eh, ka san in kana ka ga kamar irin ƙasar nan namu, dole sai ka tallafa ba mutane su zama abu. Akwai wanda yake sha'awar yin sana'a amma ba ƙarfi, ka gane ko? Kuma bai da dama ya zo da kuɗin nan cash a dunkule. So dole ka ba su wannan tsarin. Wani za ka ga har shekara 2, 3 yana biyan ka a hankali. Ya samu abin da ya samu har time ɗin da zai shirya ya yi abu. To ka ga wannan ma wani taimako ne, dole ka taimaka ma mutane. Shi ne babban ma abun nan ɗin, dole ka taimaka ma mutane. Saboda in ka lura, duk wanda ya buɗe mashin ɗaya, mutum nawa za su yi aiki a ƙarƙashin wannan injin? Aƙalla mutum 10. Ka gane? In injin ɗaya ka yi abun nan, ka ga ka ba mutum kusan 10 aiki. Aƙalla kenan. Ka gane? So ka gan dole a taimaka ma marasa. So from there su ma za su abu. Ko jiya wani ya zo da na taimaka mai, ya zo yana ta mun godiya. Yanzu ya fara samun kasuwa, yana business ɗin. Ina alhamdulillah. Mun gode.
To mu je ga batun ƙalubale. Ba a samun nasara dole sai an samu challenges kamar yadda ka faɗa a baya. Wasu irin ƙalubale ne aka taɓa fuskanta ko ake fuskanta ma a halin yanzu?
Ka ga babban ƙalubalen aikin shi ne wuta. Wuta number one. Ka san aikin construction, fabrication bai yiwuwa da generator. In ka yi, sai dai kawai ka yi wasting time kawai, ana dai rage aikin. Saboda akwai aikin da in ka fara a sati ɗaya ba ka iya gama shi. Kuma kullum sai ka taɓa shi. Wani ma in ka kai wani stage sai ka bar shi tukunna, ƙwaƙwalwarka ya dawo, ka ga ta ina za ka fito ma aiki. To ka ga wuta, inda wadataccen wuta ba akwai ba wani za a samu babban nasara. Dan sai kuma material, raw material.
Kayan aiki.
Ka san mu ƙarfin ƙarafunan da muke amfani da shi ba ordinary plates ba ne sababbi. Akwai ƙarfen da sai ka nemi shi, babu a kasuwa. Ka ga da ce irin kamar Ajaokuta ya suna aiki a other steel company, you can duk ƙarafunan nan za ka yi wani aiki, za ka ba su order cewa kana son so so diameter. Ka gane? To da ka za su iya fito ma da shi da abun nan ɗin shi, amma nan babu. To akwai challenge na kayan aiki. Sai kuma fannin kayan aiki ma again, akwai modern kayan aiki.
Wato kayayyakin aiki na zamani.
Na zamani akwai su wanda su programming ne kawai, CNC. Duk abin da ka yi abun nan, in ka zana kayanka abun nan, za ka sa mai ne kawai material. Shi za ka ba shi command. Kaga duk irin wayannan kayan aikin ba mu da su sosai a ƙasar nan. Saboda they require, suna buƙatar babban jari ne da kuma ingantaccen wuta mai kyau. Ba sa son failure abun nan. To kaga akwai a lot of
Shin a ina da ina kamfanin Afisco ya yaɗa rassansa?
Yaran da kake ganin nan, in ka ga yaro na koyan aiki yanzu, kamar bai da gata ne. Yana zuwa ya ɗan samu abun da zai abun nan, zai ce zai koma makaranta. Iska zai je iskanci, ba aiki yake, yana samun abun nan zai ce zai koma. To suna aikin ba wani kamar an sa su dole ne ba, yes.
Zuciya ba.
Za ka ga yaro na zuwa aiki ƙarfe 11 safe, yaro da bai fi shekara 12, 15 ba. Ƙarfe 10 ka zo aiki, aikin awa nawa za ka yi ƙarfe 11? Ko yau na kori wasu yara ma gida. Ka zo, ni da nake nan ina nan alƙali a ka zo aiki after 10 sai to ka ga akwai matsaloli. Most of yaran nan akwai problem a kansu. Wasu suna zuwa ne iyayensu ba su damu da su ba. Lokacin da suka ga dama za su bar gida. Abokai, you understand? Ya kamata yaro ya tashi da safe, a wane ka yi sallah, ka ci abinci, je ka wurin aiki. Before 8 yana wurin aiki. Za ka ga challenge da muke facing a ƙasar nan.
An fi inganta school, makaranta, da sana'a. Kuma sai ka gama karatu ka zo ba aiki.
Haka yake.
Ga graduate nawa ne suke nan babu aiki? Dole sai mun dawo kan sana'a. Wanda ya gaya ma ba aiki a Najeriya ƙarya ne. Wallahi Kowa yana da abin da zai yi.
Bai tashi ya nema.
Ka gane ko? Amma babu tsari ne da ya kamata.
Misali, mai kallo za su san wa ina Afisco, kamfanin Afisco yake da zama, duk da yana da rassansa a wurare daban-daban.
Eh, kamfanin Afisco muna nan Kaduna ne, Badiko, ta Nnamdi Azikiwe bypass by South Line. Amma presently yanzu muna gina namu permanent site ɗin a nan Murtala Muhammad Kabala Junction by Kabala, daidai jikin gidan man Yusufa by Kabala. So nan za mu mai nan permanent site, saboda inda muke yanzu nan Badiko temporary, ba permanent site. A gane, yanzu asalin factory ɗin za mu move ɗin shi zuwa can wurin very soon insha Allah nan ba. Murtala Muhammad by Kabala West by Yusufa filling station. Nan Kabala Junction kaɗan shiga tsari jikin gidan man Yusufa filling station, nan ne za mu koma da kamfanin zai koma asalin workshop, permanent site insha Allah nan ba.
To akwai wata namban waya da za a iya samun ku idan mutum yana da buƙatar harka da
Eh, hotline ɗinmu shi ne 08054375604. Wannan number ko WhatsApp ko any other thing, wannan wayan in ana sa a tuntuɓe mu a wannan number wayan za a neme shi ne 08054375604 ko.
Me saƙonka ga al'umma har ma da gwamnati?
To, saƙona ga al'umma, bari mu fara zuwa ga gwamnati tukuna. Because dai gwamnati su ne suke da babban abun nan, contribution ga society, ga al'umma yanzu.
Kamar wata suna da rawan da za su taka.
Rawan da za su taka. Gwamnatin Najeriya suna ƙoƙari sosai wallahi, amma da sauransu. Gwamnati suna taimaka ma mutane, amma yawancin wanda ake taimakawa ma ba su cancanta. Wrong people ake ba, ba su cancanci wannan ba. Za a ba mutum kuɗi ko a sai ma abun nan ka establishing business, ka je ka siyar da shi ka biya buƙatun ka shi ba aka yi abu. To kaga gwamnati ya kamata su rinƙa bibiya, ba wai mutum ya rubuta business plan ba ya kawo na ƙarya, biya ya yi aka rubuta ba. Ya kamata suna da waɗanda za su sa su rinƙa yawo duk inda ake ayyukan nan, suna da datan kowa a hannu, su zo su gani da idonsu. A'a, me kake buƙata? Aƙalla aka baka yara nawa za ka iya training ɗinsu, da ya challenges ɗinka, ka gane ko? Wani kayan aiki kake so? Ba wai a baka kuɗi ba, a zo da kayan a nema, a baka tsawon lokaci a ce ka rinƙa biya a hankali. Kaga zai taimaka sosai. Amma mutane na zuwa wurin mu nan mu ba su proforma invoice, za su karɓi loan a Bank of England, BOI da sauransu, amma ba su sarrafa kuɗin da abin da suke so, ka gane?
Ta hanyar da ya dace.
Ta hanyar da ya kamata. Ka gane? Inda gwamnati suke da ɗan abun nan kenan, ya kamata su kula sosai ga wannan abun nan. Mutane, akwai mutanen da are ready, kaga kamar ni yanzu nan ina da offer, zan iya ba mutum 200 aiki. Mutum 200 Allah zan iya ba su aiki, ina da kafa, amma babu wannan taimako, ka gane? To ba ni ya kamata in je nema abu, a biyo ni a ga inda nake aiki, a gan shi a ƙasa, ko ba haka ba ne? In na rubuta takarda ƙarya zai fi yawa, ko ba haka ba ne? Amma a zo a gani, a rinƙa bibiya, ana zuwa a ga na lokaci kaza, ga ah, wane ya cancanci a bashi kaza, wane ya cancanci, ko ba haka ba?
Akwai wani lokaci ma da ka ce kamfanin Dangote Sun yi ƙoƙarin baka wani aiki saboda ƙarancin
Wani lokacin, to ya za a yi, wannan tsohon abu da sun so su ba ni ayyuka ne sosai a lokacin. Za a yi fabricating ɗin machines. Kamfanin Dangote za a lokacin akwai chairman ɗina, shi ya kira ni, suka kira ni meeting cewa gashi, so demand da suke da shi, gaskiya ban da capacity na lokacin. Dole na bar wannan aiki saboda akwai challenge, ba wuta, kayan aiki, material. Ka gan ka karɓi kuɗin, so shi yasa muke, in ka lura ma a kan social media abun nan, ni ban cika yin.
Umar Ishaq.
Su ko wa'innan ma'aikata ko me za su ce dangane da wa'innan ayyukan nasu? Sai suka kaɗa baki suka ce.
Wane aiki kake a nan?
Ni ina aiki ne ƙarƙashin Fisco Machine Tools, ina kuma ɓangaren welding and fabrication.
To ya kake gudanar da ayyukanka?
Gaskiya alhamdulillah, muna gudanar da aiki daidai bakin ƙoƙarin mu, daidai gwargwado, don mu ma yanzu haka mun koya a nan, kuma mu ma yanzu ma'aikata ne a nan wuraren.
Ka kai kamar shekara nawa kana wannan aiki?
Aƙalla mun samu kusan shekara 10.
To me za ka ce wa shi mai wannan kamfani?
Ba abin da zan ce ma wannan kamfani sai dai godiya da sa albarka, saboda mu tamkar 'ya'ya ne a gare shi. Ya riƙe mu tamkar 'ya'yan da ya haifa. A nan muka girma, muka koyi aiki, kuma yanzu haka mu staff ne a wurin shi. Ba abin da za mu ce mai sai dai mun gode. A har kullum tamkar za mu kira su ne mu ce su zo a masa aiki, saboda tun da muke aiki a nan ba a taɓa samun matsala da mu ba. Haka kullum muke yi, muka yi alƙawari da su a lokacin za mu baka aikin ka daidai bakin gwargwado. Ogan mu zai iya kashe dare bai yi bacci ba saboda ya samu ko ya sallami kwastomomin shi.
Kana aiki a nan, meye aikin ka a wannan kamfani?
Ina da aiki da dama saboda muna aiki a cikin nan, mu ne muke yin designing haka. Kuma a jikin mashin muna yin abubuwa kamar haka, gear wanda yake ɗaukan
7 zuwa 6. To me za ka ce wa mai kamfanin ku?
To mai kamfanin mu dai sai dai mu ce Allah ya taimaka ya ƙara lafiya. Domin gaskiya sun daɗe muna aiki
To a ɓangaren iyaye kuma fa, wani shawara za ka ba su don ganin cewa sun kula da 'ya'yansu wajen ganin cewa sun koyi sana'a?
Eh, ka san iyaye suna da babban rawan da za su taka kan yara. Inda an zo wurin kenan, nan section ɗin, ɓangaren iyaye suna da babban rawan da ya kamata su taka a kan yara. Ka san kamar na gaya ma ɗazu cewa yawancin yaran nan abin da suka ga dama suke yi, ba wanda ke tsawata masu. Shi yasa in suka zo nan muna sake masu sabon tarbiyya muke abun nan. Yaro zai taso, abin da ya ga dama zai yi a gida, bai da wanda zai gaya mai time da ya ga dama zai tashi a bacci. Ba lokacin da zai tashi, ka ga mu kamar lokacin muna koyon sana'a. Za ka tashi tun asuba, ka ja ruwa, ka yi wanki, ka wanke mota, ka yi abubuwa, ka gane? Before 7:30 kana workshop. Ka gane? Amma yaran yanzu ba haka ba ne, su suna kan waya har gari ya waye. So ka ga a lot of parents ɗinsu ba su sa ido a kan yara. Wani yaron time da ya ga dama zai shigo gida, zai yi ƙarya ya ce suna wurin aiki. Eh, an taɓa yin haka, wani yaron aiki na suka je yawon su, ƙarfe kusan 12 bai shigo gida ba. Ya je gida ya ce ai yana wurin aiki, kuma mun tashi tun ƙarfe 7. To ina ya je? Ka gane? To iyaye akwai babban abun nan a kan yara yanzun nan, sai ana yi ana kulawa da su, ana bibiyan su. Idan yaro aka aike shi, a kira mai gida, a oga, don Allah mun aiki wane zuwa wuri kaza, nan da lokaci kaza zai zo. In bai da lafiya a kira wurin aikinsa. Eh, in makaranta zai canza, in suna akwai wanda suke zuwa karatun safe makaranta, in suka canza lokaci ya kamata su gaya ma iyaye, a ogansu, cewa wani kaza daga lokaci kaza zai fara zuwa, zai canza karatu. Ko ba haka ba ne? Ka san ka riga ka san everything a kai.
To ka ji inda abun yake.
Ɗaya daga cikin ma'aikatan wanda ya yi mana ƙarin haske a cikin harshen Nasara ya zayyana irin tarin nasarorin da ya samu a wannan aiki tare da yin alfahari da shi wannan aikin da yake yi a halin yanzu game da godewa mai gidansa Fisco.
Abubakar Sadiq. We are constructing block molding machine, mini machine, and we have designing machine, and we work on molds, and we work on molds and engine. We produce on machines. So we produce 9 inches, 2 9 inches, 6 3 inches. Then we have the big size of the block molding machine that produce 3 9 inches and 4 6 inches. And we also have the square that produce only single 9 inches. See, you say 6 years now. My advice for the youth is that they just focus on what they're doing. And this life is all about, as in, just settle down and know what you're doing. And I'm trying to advise the youth to plan on their future. Because this handwork that you're seeing, there's a lot of gains and benefits inside this work side. And I want to appreciate our CEO, Alhaji Hafiz Afisco, all the workers, the apprentice, the staff, really appreciate him for his effort that he did for each one of us.
Kun ga yadda muka zagaya da ku katafaren kamfanin Afisco Construction Company, kamfani ne da yake ya shahara wajen ƙirƙiran abubuwa. In dai aka ce maka ƙarfe ne, to wannan kamfani tuni ya yi nisa wurin sarrafa shi, kama daga injinan bulo, wasu part part na injinan mashin kamar yadda ya bayyana mana, dukka ne a wannan kamfani ake iya samun su. Ba wai cika baki ba, ku karan kanku masu kallo kun ga yadda muka zagaya da ku wannan kamfani, kun ga kuma yadda ayyuka ka wakana. Jinjina na musamman ga ku masu kallon mu da kuke ba mu haɗin kai a koda yaushe. Jinjina na musamman ga abokan aikina, wato Alƙasim Muhammad Hussaini da Umar Muhammad Hussaini. To wannan haka yake masu kallon mu, kun ga inda muka zagaya da ku katafaren kamfanin Afisco da ke sarrafa, da ke injina da ake amfani da su a kamfanoni hatta da mashina. Ku kanku shaida ne, kun ga irin kayayyakin aiki da wannan kamfani yake ƙerawa. To jinjina na musamman a gare ku. Jinjina na musamman kuma ga ma'aikatan gidan talabijin na Tawada Hausa TV, sai kuma wacce muka gabatar da shirin tare, Ni Aliyu Hussaini Badugo nake cewa
Zainab Muhammad Sani. mu huta lafiya.